Na'am.
Iliya.
Na'am.
Na rantse ma da Allah, na rantse ma da Allah. Wallahi duk ɗan iskan da ya ƙara fitowa a garin Abuja ya ce in zaɓe shi, wallahi ba zan zaɓe shi ba.
Kai?
Kai, na ce ma wallahi ko. Ka duba gani, kwanan mu nawa, kai baka da 50, ni ban da 50. Yunwa muke ji, sai dai mu dinga zuwa muna cin bashi. Bashi ma yanzu yayi yawa.
Gaskiya, gaskiya.
To.
Gaskiya ne.
To na rantse ma da Allah, ka ƙara ban haƙuri ma, wallahi na mare ka.
Kai? Hello. Wani.
To ka ƙara ban haƙuri.
Barka dai.
Wa alaikum salam.
Oh, lafiya da jana za a yi mari.
Wani.
Ina gaya mai ne, ina gaya mai ne, na rantse da Allah, duk wanda ya ƙara fitowa a garin Abuja ya ce ya fito neman wai zaɓe ko ciyaman ko wani abu, ba zan ƙara zaɓe shi ba. Kar ka sake ka ban haƙuri, kada ka sake, ka ci gaba.
Wai dama akan haka ne?
Eh.
To albishirinka.
Gaskiya ne.
Ko da za ka kwaɗe ni, ko za ka sumar da ni, kai ko za ka kashe ni.
Eh.
Sai na gaya maka wannan karo cewa lalle ba kuskuren irin wancan da za mu ƙara yi. Kuskuren da muka yi a baya shine mun zaɓi wanda bai san matsalar wato garin Abuja ba.
Kai ma ka fahimci haka kenan.
To ai bari ka zan gaya maka.
Gaskiya ne wallahi, gaskiya ne.
Yanzu dole mu jajirce da jininmu da wato dukiyarmu da kuma ƙuri'unmu don ganin cewa mun zaɓi Alhaji Jafaru Gwagwa a matsayin ciyaman na AMAC garin Abuja FCT, saboda matasa da dattijai ne suka shawara akan cewa fa ga wanda ya kamata a tsayar wannan karo 2022 idan Allah ya kai mu.
Alhaji Jafar Gwagwa.
Kware kuwa.
Alhaji Jafar Gwagwa.
Kai.
Kai ka manta Alhaji Jafar Ka manta lokacin da muka je restaurant muka ci abincin kusan 7,000?
Kirki. Bashi muka ci wallahi.
Shi ya biya mana.
To ka To ai mutumin
Shi ya biya. Wai ɗaya, wai ya fito takara kake nufi?
Mun matsa mai sai ya fito, kuma ya ce to babu damuwa, ya amsa kira don share kukan dukkan wani wanda ke cikin wani yanayi ko matsala a garin Abuja.
Allah, daɗi.
To alhamdulillah. Ai in dai Alhaji Bashir Gwagwa ne.
Alhaji Jafaru, kana da mantuwa.
Alhaji Jafar Gwagwa. Ai sunan ne gaba ɗaya kana riƙe ɗaya ne ai.
Kware kuwa.
Alhaji Jafar Gwagwa. To bi iznillahi, yanda mutumin ne ya kyautata mana a lokacin da ba mu tunani ba, mu ma in Allah ya je mun kyauta, kai ba mu ba. Duk wani ɗan uwanmu ko kuma masoyinmu, in Allah ya je mun sanar da shi akan Jafar Gwagwa.
Wa.
2022 idan ta yi, in Allah ya da Jafar Gwagwa da ni da iyayena da ƴan uwana da abokanaina da masoyana, kai har da su sele, in Allah ya sun zaɓe shi.
Alhaji Jafaru Gwagwa insha Allah 2022 shine ciyaman na AMAC da dan Allah.
Allah ya Kai! Ni fa ina ganin
Saboda shi ya san matsala Abuja.
Shine mamanmu.
Ina ganin shi na san cewa ya san darajar talaka, saboda mutumin da ya ɗau bai san ni ba fa ya ɗau bashi ya biya mun.
Wallahi.
To ka gani?
Shi ne babanmu yanzu. Shi ne babanmu.
A yanzu magana ta ƙare.
Ai zan je kasuwa.
Kenan, wallahi.
Ina da kasuwa.
Mu ma zuwa za mu.